Yawwa.
Kai, dakata.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikinki take? A ɗauka.
To a ɗauka ɗin mana, mu yana ruwanmu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka.
To zan ɗauka.
Yanzu dan Allah ki duba wannan yanda kika yi wata tsayawa, kin tsaya cir yanda kika san sabuwar marsandi a tsaye.
Haba baby. Yanzu duk matan duniya kyawawa na Indiya ma ka rasa wadda zaka kira sai ka ce wani mansu.
Ai marsandi ita ce mota take morar fakin a tsaye tir zaki ganta. Kai, ki duba wannan fa. Ki duba yanda kika yi wani karkacewa, kika dan wani karkace yanda kika san ganshe ka a reshen bishi haka kika dan karkace. Ke biki leƙa ba, ke biki tsaya ba, ke biki dawo ba, ke biki koma ba. Ki duba wani fa. Yanda kika tsaya cir, yanda kika san cila kowa akan kwarin kunya haka kika tsaya. Ba wani karkacewa, ba wani dingishi, ba komai. Kuma na tsaya na da abin da na gaya miki fa haka yake. Karki tunanin cewar akwai ragi ko kuma sai dai ƙari akan abin da na faɗa.
Allah.
Allah wallahi.
Oh,
Ai kin cancanta kuma kin cancanci na yaba miki.
Ƙaunata dai kake, amma ni a nan ban ga wani kyau a nan ba.
Wannan gaskiya ne. Ke ce ba za ki gane haka ba. Ina zuwa.
To na kai ka?
Ina zuwa, bari in ɗaga wata waya.
AS, kana ina?
Muna tare da mutumin.
Kai da sarkin noma?
Eh, sarkin noma ba. Muna tare da shi, ya turo mini wasu hotunan taraktocin noma ne ina duddubawa. To shine ma kiran ke shigo ma sai katse min kallo na da nake a WhatsApp din.
Yaushe dai za ka dawo? Kuma me za a shirya maka na abinci?
Ki shirya min makaroni, ki min miyar yanda ya kika san zaki miya makurar yanda ake sarrafa miya. Kuma ki min miyar irin abin nan yan kilolin nan na tattabaru. Yan kiloli.
Yaushe ɗin dai za ka dawo?
Eh to ina ganin yanzu ma mun kusa haɗawa.
To kaɗan bani shi mana yau dai ɗaya dai mu gaisa da shi.
A to ai abin da ya sa kin ga yanzu daga nan ya tashi gashi can. Allah ya taimaki sarkin noma. Sarkin noma, taɓo min sarkin noma da Allah. Ya tsallaka suna magana da wannan shugaban nada na kasko na ɓangaren gidajen ma'aikata. Ya tsallaka suna magana. Irin wannan zaki ce in baki sarkin noma kike turo min text sai in hana. Allah ya taimaki sarki.
Sai ka dawo.
Sadiya,
Na'am.
lokacin da za mu ci gaba da bin duniya a sannu fa ya zo. Lokacin ya zo. Yanzu abin da za mu yi da ke, waɗannan gaba ɗaya duka turo min su don ci gaba da kallon hotunanki.
Allah.
Allah kuwa.
Za ka ji daɗi?
A, ni na sanya zan ji daɗi. Ai ni dabin da na kika na kalla naki daɗi kawai nake ji.
To shi kenan.
Ko hoto ko zobe ko ki tsaya ko ki karkace ko ki fara ko ki murmushi, dabin da kika yi.
Ta.
Sai in ji daɗi ya kume ni.
Yanzu nan ma zan fara tura maka su ɗaya bayan ɗaya.
To shikenan. Duk ki tura musu har wa'annan ɗin ma duk ki tura musu.
Kaga manya. Har an ƙare makaronin kenan ko?
Har sarkin noman ya sallame ka?
Eh, ai wato kin san muna ƙare magana da ke. To da yake kin san shi sarkin noma mutum ne da yake da hangen nesa da kuma fahimtar komai na rayuwa. To sai ce to abin da ya kamata ka tafi gida ka je tun da ta kirawo ka. To shine kawai sai na taho.
Na ga alama kam.
To ya dai na ganki a cikin wani hali kuma na ganki a cikin wani yanayi wanda ba haka na saba ganinki ba, kuma ban ji ƙanshin roman ɗan cilan nan ya iya tashi ya turnike gidan nan ba.
Kai dai bari, ka ga a asibiti ɗazu? Wani aka kawo. An sassare shi, sara a jikin mutumin nan ya kai 30.
Kai!
Sai da aka zauna aka ɗinka.
Subhanallahi.
Ɗinka shi ake yi, ɗinkawa ake yi.
A asibitin ku?
A asibiti.
Kai! Amma wannan dai gaba ɗaya ba a kyauta ba. Amma wannan marar imanin ne masa wannan aiki aika aika haka.
Matar shi ce.
Kai!
Ƙwarai kuwa. Yana mata ƙarya. Ya dinga waya yana ɓoyewa, in yayi yana chat yana dariya, in ta tambaye shi sai ya ce wai kaya aka kawo mishi.
To, wannan zance ko in ce wannan al'amari ita ma matar da gaskiyarta. To amma kuma me ya kawo maganan faffarkawa da wuƙa?
Kai dai ka bari in gama baka labari mana, zaka gane gaskiyar matan. Wani lokaci in yi mata ƙarya, in ta tambaya sai ce ai yana tare da sarkin noma. Ashe ashe aure yake nema. Tana nan tana zaune dai yana yi mata ƙarya, bai daina yi mata ƙarya ba sai da ta kama shi da budurwa yana ɗaukan selfie da ita.
Da
Aiko yana dawowa gida da ta samu wuƙa da ta yo kan shi.
A tsaya da Allah. Wannan irin wannan al'amari ne labari. Wannan ai sai sa ni in yi amai. Sai in yi amai irin wannan. Kuma idan kika tsaya kika duba labarin za ki gane cewar ainihin ita matar ba ta bi duniya a sannu ba. Domin idan da ta bi duniya a sannu dole za ta tsaya ta yi nazari. Kin san da ta yi nazari za ta gane abin da take tunani, to da ta bincika za ta ga ba haka yake ba.
Amma ita ko aikin gama ya riga ya gama.
Aikin gama ya riga ya gama. To shikenan. Kai, cikina ne yake murɗa min ba. Tun da na taho nake jin cikina yana murɗa min. Bari in ɗan zagaya. Kai. A'a. Kai. Wannan al'amari, wannan bala'i. A'a. Kai. Wannan lamari sai dai Allah ya kawo mafita. Wannan tsari gidan haka kawai. A'a. Ta nace ina ƙoƙari magana, waya na nake magana.
Wayannan ne tractor ko? Tractor ɗin kenan ko? Gashi.
To.
Kuna daidai kan shaura gida bai fi uku ba ku ƙarasu. To.
Ina na Allah kuma?
Je yana waje.
Ina je?
Waya yake, na ga dan na ga an kira shi a waya ya fita waje.
Kai, ina ka je ne wai?
Ga nan zuwa. Yanzu nan zan shigo, wasu 'yan kayan abubuwa ne.
To da Allah ya kamata ka shigo da wurin more.
An zo, an zo, an zo.
Yayi haka. 10, 10.
Na Allah mai kare mai kura mai damusa a bayan ɗaki.
Allahu akbar, kafi ƙarfin yaro 10.
Oga.
10 ba sa'an yaro ba, ya ne?
Oga.
Amaros.
Ina yin ka oga.
Eh, ya labari?
Kowa an ɗauko, ba wacce ba ɗauko ba.
Allah?
Har ƴar cafai ma tana ciki.
Allah. Allahu akbar, an sha kwalba. Wallahi tallahi. Su fito.
Kowace ta fito, Landis. Ku fito, ƴar cafai. Kowa ta fito, amma ku bar kayan a ciki.
Eh, ashe matafiyan na yau suna da dama.
Haba, na gaya ma tun da na sallar asuba ba ban koma ba.
Ah! Leo! Kaga Leo! Yau sharaban duniya da an yare. Ga kuma Ladi.
Ladi, ku saki jikinku, ku saki jikinku, kar ku damu.
Duk na san su fa. Landis. Ga ƴar cafai.
Ga ƴar cafai.
Landis da tamu da ke. Yanzu nan za mu yi ta wallahi tallahi. Ah, hawi! Bari in zo.
Amma fa akwai matsala.
Me matsala?
Ba wacce ta karya a ciki.
Allah.
Alkur'an.
Akwai indomi. Yawa Amaros, ɗebi.
Da Allah tsaya malam. Me ya kawo wannan gidan nan?
Ya kawo mini mata ne, zan yi wani abu da su.
Mata? Na Allah, me zamu da mata?
Ai ba ma wannan magana ya kamata a yi ba yanzu oga. Saboda yaran nan tun da aka yi sallar asuba nake bi gida gida ba wacce ta ci abinci a ciki. In dai ana so tafiyar nan ta yi daidai ba matsala, to sai an dafa musu ko da indomi ce.
Za a dafa musu.
Ta, fita. Fita gidan nan! Na Allah. Me zamu da mata?
Me zan yi da su dai? Tunda na ga kai zaka bi safiya, shi Likaku zai bi rana, ni zan bi dare. Ni kuma dama mugun kaya da dare ake bi da su. Tunda an samu an share mana hanya, Allah ya bada iko muna da hanya lafiyayya, a bani su, ni kuma zan tafi da matan nan gabaki ɗaya, ni ne na sa a kansu saboda in na safara su zuwa Libya ko Algeria, kowace ɗaya sai na samu 300,000. Me na manta? Yi Likako?
Yeme.
Mari na faifa.
Kai mara?
Eh.
Mu shiga mana.
Yayansa ne. Makashin maza ne, tun daga na saɓe kai ma kawai ka share. Kware ma kuwa.
To me abin yi?
Da haka Ibrahim, kana ji? Kai kai kai. Abin haya kai ga haka?
Saboda kaga cewa kwana biyu na ajiye daban ina yin wasa da kai kamar wani aboki na ko? To bari in gaya maka. Mu ba mahaukata bane idan kai mahaukaci ne. Ya za mu yi magana mu ya mu daga ni sai kai sai Lukaku. Za ka zo ka ɗibo mana wasu ka kawo mana ka tona mana asiri kenan? To bari ka ji. Waɗannan matan da ka zo da su idan za ka ɗauki tirela tirela 100 ka zuba 'yan mata bai kai darajar kuɗin gwal guda ɗaya ba. Mahaukaci kawai za ka jawo mana matsala.
Amma ai sai abin magana ta yadda zan fahimta ba a samu a gille da mari.
Na ji daɗi da ka ji zafin marin da na maka. Wannan shi zai sa yanzu ka fita ka sallame su kafin in zo in yi muku rashin mutunci da kai da su gabaki ɗaya. Zagi na kake?
Ko addu'a zan ma? Addu'a zan yi maka.
Fita da su.
Ka gille da mari kuma ma addu'a kenan kake so ka ci. To addu'a zan ma? Kawai.
Ya zami?
Wallahi oga da na gayan nan ya leko ni na ɗauka ma ɗaya zai ɗauka.
A'a. Kawai ya sai wata rana. Abun da matsala.
To wai me yake faruwa?
Mari na fa ifa.
Allah na gode ma, ashe akwai ranar da za a ƙure ma rashin kunyan ka haka?
Dama fa ba da ke zan ba. Kuma dama mun kai ki wancan karan kin biya mu kuɗin mu rabi, baki cika mana rabi ba. Me ma ya dawo da ke?
Yaƙi.
To yaƙi ya ci har da ke yau. Saboda haka ya tattara a koma. Ko za mu koma ba za mu koma tare da ke ba, saboda haka kawai a sake lokaci.
Yanzu shikenan harka ta watse?
To ya zami? Ha, Kuri za a yi kawai tunda ta faru kawai an wa mai dami ɗaya sata.
To ko kuɗin man motar nan fa ba a ba mu ba kenan.
Dan girman Allah ka ƙyale ni.
Ba za mu samu kuɗin ba kenan yanzu?
Na refinery zan baka.
Ki yi wa girman Allah, ki yi wa annabi, dan Allah dan annabi, ni dai ki taimaka ki ban dama ta ƙarshe na yi miki bayani.
Wace dama zan baka? Ka ƙara min ƙarya? AS in aure za ka ƙara, ba sai ka yi min ƙarya kullum kana cikin tafkoki ba. Eh? Dan me za ka yi min ƙarya? Me za ka ce mini? Me ko za ka ce mini?
My sweet. My sweet, my sweet, my sweet. Kike bin duniya a sannu fa. Ki daure kike bin duniya a sannu. Kar ki kuskure kike bin duniya a guje kamar yadda nake bin duniya a guje. Ni ma ba a sarina nake bin duniya a guje ba. Ni ma ba a sarina nake bin duniyar a guje ba.
Ki daina min kuka. Faɗa min me yake faruwa ne?
AS ne yake soyayya da wata a ɓoye.
Me AS?
Adnan mana baya dawowa gida baba sai ƙarfe 11, 12, sai jiya na kama shi fa. Ashe yana soyayya ne da wata.
Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Banni da shi. Zan kira shi. Me yasa zai miki ƙarya? Ni ba zan hana shi ya ƙara aure ba. Amma menene dalilin da yasa ba zai fito fili ya gaya miki gaskiya ba?
Baba, ni da na kawo maka ƙara kuma ka ce kuma ba za ka hana shi ya yi aure ba.
A'a Tani, ki fahimce ni. Ki turo min shi. Bari ma zan kira shi.
To shi kenan.
A gama shirya komai, a gama tsara komai. An dai mai da mu ba mu san abin da muke bai a ci an daga tafiya ga hanya a share an gama komai kawai tsallaka boda zami.
Da Allah ka yi wa mutane shiru, in banda daƙiƙanci za ka shigo mana gida da mata? Yanzu shi kenan mu da muke so mu yi tafiyar saba, ka sa mutane sun gane kenan za mu yi motsi. Mu da muke so mu yi tafiyar ɓadda sawu. Ni da matan jiya jikina ya yi sanyi. Waɗannan mutanen da ka haɗa mu da su ba mu san su ba, kawai mun ɗauki dukiya mun ba su.
Na gane ka, kana nufin kar a yi ba ɗan ba uwar.
Yawwa, shi ka gane.
Kyala wannan wawan. Yanzu Brema ya za a yi ne?
Ya ko za a yi? Wannan gidan kawai dole haƙura za mu yi mu fita mu bar shi. Tunda wannan gayan shigo mana da waɗannan matan. Idan masu farautar masu safaran mata suka samu labari ko suka hango wani yanayi na cewa akwai mata a gidan nan, to za su kawo mana sumame ne. Da haka kawai ku je ku tattaro kayan ku, kawai za mu bar gidan nan yau kuma yanzun nan. Ka gane ko?
Ka ga abin da ka jawo mutane ko? In ban da sakare, ai kai dusa ce a kanka. Kai dama irin wannan ai shine gwara da haihuwar ku gwara bari.
Ni ɗin a barar? A ɓar da ni? Ni za ka ce wa bara bari da haihuwa? Oh, oh, oh. Kamar magana mana. Kamar magana mana, kamar magana.
Ni na ce kamare shi?
Amma kuma ɗin baka ce mare ba kuma ya gaba ya kai ni.
Lukaku, ƙyale shi da Allah. Gobe ka sake mare shi. Da Allah ku je ku ɗebo kayan ku ku zo mu wuce.
Kana iya shege a matsayina na wanda ke cikin wannan abu tsandin.
Ka bayyana min cinikayya take shiga da take fita.
To ai kai ko sabuwar waina ce kai, sai abin da aka ce. Ka gani? Gwangwani. Ga bakuwa nan, maza afka ciki. Maza maza je ka. Yawwa.
Gafara dai.
Allah yi mana.
Sannu malam.
Hajiya, sannu da zuwa.
Yawwa.
Yawwa.
Sannu dai.
Yawwa.
Da Allah na ce ko nan ne da Allah wurin madaki?
Eh, madaki mai takwabin yasu nan ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da Allah ina so zan gaishe ni, zan ga madaki.
5,000 zaki biya.
Eh?
Eh.
5,000?
Eh.
Ganin madakin ne sai na ba da 5,000?
Yo, ganin madakin fa. Sa'a ma kika kin zo da wurwuri, wallahi da kina ƙetare minti 10, 10,000 zaki bayar.
Yanzu madaki har ya kai matsayin da za a gan shi a ba da 10,000.
To ai iko ne na Allah. Iko ne na Allah. Yanzu ke ba mamaki din kuma ki je gurin nasa buƙatar ki ta biya miki, a je ki kina can wani gari ma. Kuma an yi gosulo ma za a dinga ganin ki. Ganin malam yanzu mu a gurin mu ba kwara ka je ga mota a tasha ba.
To gashi.
Yawwa hajiya.
Sai ka bani receipt.
Ya sunanki?
Ah, ka ce mishi Hajiya Umma mana, ni da madaki yau ne ai ya san ni na san shi.
Ai kina ba da kuɗin ma ya gano ya gani a cikin kuɗin. Ki ce masa ga ki nan kin zo, in kin fito kam ki fito an rubuta receipt din. Yawwa.
Allah ya isa haka. Kar ku wahal da ita. A'a, ta gida ce fa.
Madaki kenan. Madaki ta gida ce, tun a ƙofar gida sai da na ba da 5,000 fa na shigo fa wurin nan.
Hajiya kenan. To ai sa'a kika hajiya. Da baki sa'a ba sai ki kai ƙarfe 2 dare a nan gurin. Sannan za mu haɗu da ke. In ku ba haka ba sai dai ki bukin ki kama hanya ki tafi gobe, in kin dawo ki nuna receipt ɗinki a baki ki shigo. Ai sai a gode wa Allah tunda Allah ya sa ki shigo yanzu.
Ganin naka madaki?
Kanin bata kan mu lokaci, kin sa akwai jama'a suna jira. Menene ki tafi da ke?
To madaki, ka dai san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta gogi. Na koma gidan baban Gimba, Allah mai rasuwa, amma na yi ta kaba na gama. Yanzu madaki babu abin da nake so gidan duniya illa iyakan in ga na koma gidan Alhaji. Kai ma kuma ka sani.
Ai shi baban Gimba yana mutuwa aka zo aka sanar da ni a nan. Alhaji dan inna da shi aka yi jana'izarsa, da shi aka kinkime shi aka kai shi kabari.
To shi dan innan yaya suke da baban Gimban?
Hajiya kenan. Ai dan inna yana tare da baban dangin baban Gimba shekara aru aru da suka wuce. Zamansu da dangin baban Gimba ya kai kusan shekara 8986. Hajiya, hajiya, kar mu tsaya mu dan bata kan mu lokaci hajiya, ya zama magana kuɗi ce. Kuɗi shine magana.
To madaki me zan ba da a dai duba mu. Madaki, ta ina nake jin magana na ji kamar ana cewa 300,000.
300,000 suka ce.
Kai sanin kanka ne cewa duk gwalagwale na da nake da su kaf sun kare a gaban ka na saida su madaki. Yanzu babu abin da ya rage mini, duk abin da ka gani gwangwanaye ne.
A to hajiya, ba sai ki kuma samu wa'insu ki siyar ki kawo a miki buƙata ki ta biya ba? A ni fa shi sa wallahi tallahi ba na son hulɗa da ƙananan mutane wallahi tallahi.
Ai madaki, ni ce kuma na koma yau ƙaramin mutum madaki a wajenka?
To hajiya, jiya jiyan nan shugaban ƙasar Uganda ne bai zo nan gurin. Iris Pagloli. Nan ya zo ya zauna ina mun kuka da hawaye rabe rabe. Na ce masa lafiya shugaban ƙasar Amerika, lafiya Iris? Ice sako da suka yi a gaba ɗan adawa. Na ce kusa da hankalinka, mulki sai ka yi shi kowa za so. In na gaya miki kuɗin da ya zube a nan gurin Sai ki mamaki. To kuma na kawo abu nan zan miki alheri, hajiya kike nema kin buki ki mun abu.
To, ni dai yanzu madaki dai na ji dai. Ni dai a dai min sauƙi.
Yau to abin da zaki yanzu, ki je ki kawo 150,000 alabashi ne, sai in cika miki 150,000, sai a bawa aljanu. Kin san shi aljani baya son in ya faɗa magana a canja masa.
Kamar ka san ko 150,000 ɗin ne dama na ruku ita kenan a cikin jakan.
A ba su can ɗora musu, ni me zan yi da kuɗin su? Kai, haba, baka ji abin da na faɗa ba ne? Ha? Zan cika muku ai. Kin san shi aljani baya son bashi.
Ni dai madaki so nake yi ni dai in koma gidan Alhaji. Wannan zaman nan da muke yi a falo ana raha in dai ga na dawo madaki.
Hajiya, ke da Alhaji. Kin san waƙan nan da ake yi ta amarya da ango? Haba Ali, ke shashin haba Ali taro an daina.
A'a, ka kuma ka cika zakewa mana, haba madaki, a'a ya isa haka nan.
Ni kam di wai ina zamu? Mun wuce restaurant kala-kala, mun wuce supermarket iri-iri, kuma ka ce mun baka da mai. Ina za mu nufa haka? Ni fa yunwa nake ji.
Inda muka nufa ɗaya yake tamkar da dubu, sun haɗa komai da komai.
Ina ne kuma wannan ɗaya tamkar da dubu ɗin?
Mufassal kenan.
Mufassal?
Mufassal. Mufassal ya fi ɗaya tamkar da miliyan ma.
To.
Mufassal Plaza can zan je in huce haushi na. In kwashi daɗi na.
Kin gani ko? Suna da ƙayataccen restaurant. Mu shiga ciki.
Mufassal Plaza a Kaduna can na yada zango na. A daidai ka kore tsohon Mr. Biggs nan ne nufina.
Kin gani ko? Suna da abinci iri daban-daban tun daga na cikin ƙasa har na ƙetare.
Ba dai daɗi ba.
Sannan suna da bakery pizza breads.
Nakan je so uku so huɗu don kashe kuɗi.
Da ya ƙunshi bread, snacks kala-kala masu daɗin da ba a bayarwa mai tuya.
Mufassal nake yin ta, dukan bukatata a Mufassal nake biyan ta. Komai cikin sauƙi.
Sannan suna da babban supermarket.
Ina jama'ar garin Kaduna da kewaye, kakar ku ta yanke saka. Mufassal Supermarket sun tanadar muku dukkan nau'ikan kayan masarufi domin amfanin ku na yau da kullum a farashi mai matuƙar rahusa.
Ya fashi kawai, karki da akwai cash.
Muna da ɓangaren gidan mai wanda muka yi malakabi da Mufassal Integrators Ventures Limited. Kuma litarin mai kyau ce, an shaida haka.
Suna nan a adireshin su da ke Mufassal Neighborhood Plaza, No. 6 Makarfi Road da Kaboro Close, daura da titin bypass da ke garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07068929502.
Kin ga gurin ko? Mufassal kenan, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Na je na gani Mufassal, na je na gani.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da munshari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai fada ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki,
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai dakuna na musamman, kanana da masakaita, sannan da manya-manyan dakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Dama ba ina so dama in maka magana, ina so ka bani wasu kuɗaɗe. Zan je in fara siyan kayan jaririn nan.
To, ke a bari mana cikin ya girma ya ma amma sauka tukunna mana a fara sayan kayan.
Ni dai tun yanzu nake so gaskiya.
To, hani, nawa kike buƙata?
Ina so ka bani kamar miliyan 10 in fara tukunna in ga ya za ta kasance.
Miliyan 10 ba kika ce? A kayan jaririn? Ko dai zaki musu ɗinki ne har girmansa?
Iya na jariri ne kawai. Ko ta ƙawata ne ta sa wasu kayan masu kyau baka gansu ba. Kai kanka in ka gansu sai sun burge ka. Amma kawai dai matsalan kawai suna da tsada ne shi yasa.
Ni fa ko miliyan 1 ne ma ba zan iya bayarwa a kayan jariri ba. Hani. Ya haka? Wa ya ce maka ta isa?
Duniyar ta shiga ciki ke da yanar na ba kuna ta sheka soyayya.
Wai tsaya tukunna. Taska. Na tambaye ka.
Na jin kai Alhaji.
Wai kana jin nawa ne kuɗin kayan yara jarirai zai kama ga mutum attajiri irina? Eh?
To al'amarin kayan jarirai dai ƙarfi ƙarfi ne Alhaji. To ku dai a ƙarfinka ka gan aka kwatanta ƙarfinka Alhaji Manzo kusan ɗaya, Alhaji Manzo kusan ɗaya ne. Nan makocin mu na can gaba ɗin nan wanda ya gina sabon gida. Ne wanda yake yan siyasa aiki ɗin nan. To in ka lissafa ka ga ran nan na ji mai gadin sai yana bani labari. Shi ma direban gidan da ya bashi labari sun je sun yi siyayyar amaryar tasa. Gaba ɗaya kuɗin da suka kashe ko ya ce dai 500,000 aka tafi da su an ƙara da su an siyo kayan jariri. Na ce 500,000? Yanzu kayan jariri sai 500,000 ya ce haka.
To kaji yarinyar nan ne ta ce cewa na ba ta miliyan 10 za ta sayi kayan jaririn da yake ba a haifa ba ma.
Miliyan nawa Alhaji?
Miliyan 10.
Miliyan 10 siyan kayan jariri? To ko dai gida za ta gina masa kafin in ya girma ya shiga?
Ba wani gidan da za ta gina ma.
To.
Okay.
Wane ne?
Ina ji babanta ne fa ta kira.
Hello baba.
Alhaji na Madina ne. Wai dan Allah Alhaji, menene yake damun ka ne?
Me yake damuna? Ko kuma kai me yake damunka? Me yake damuna saboda kurin an tambaye ni miliyan 10 da za a sayi kayan jariri? Naƙi?
Wai dan Allah nawa ne miliyan 10 wuri na? Ballante kai za ka ci ba za ka ba wa yarinya ba.
Eh to, agunka da yake kai sakare ne sha-sha-sha mahaukaci, miliyan 10 ba wani abu ba ne. Amma ni fa miliyan 10 wani abu ne.
Haka ne ka ce ko? To bari za ka ga zan yi nuna maka hoka. Ke jule diya zan tura miki miliyan 10. Na ce ba ku mai kana damu. Ko da yaushe ne kana neman buƙata to ka kira na waya, ni zan biya maka bukatanka, ka bari shi dan mako ne bai ya ce.
To an gode fa, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki. Eh, shi ma Alhaji yana maka godiya.
Taska. Wai bari in tambaye ka. Wai me yarinyar nan take da kuɗi ne?
Alhaji, wannan ai tambayar taka ce. Ai ni ban sani ba. Ni duk a lissafai amaryar nan ta kafa 'yan kwanakin nan fa ta karɓi kuɗi ba ya kai miliyan 30 ba.
Ina ya fi haka.
Ya fi?
Ai ko in kwanaki Alhaji Nabadi ya aiko mata miliyan 30 banda wannan.
Kai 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 kai.
To ko gini take ma mahaifinta ne?
Ha a Alhaji. In gini take ya za mu sani. Ba shekarun jiya ka aike ni ta can wajejen ba. Na huce fa na ga gidan yanda yake. Wannan katangar ma da dan bagure ɗin nan da abin nan. Tana nan a inda take, inda muke faka mota ma in mun je in ka je zance yana nan gurin har yanzu ba su gyara shi ba dandamalin nan.
Ko motar ne ta saya masa?
Hawa Alhaji, in ta sai mota ya za mu gani. Ba kwanan da aka yaji yan aikin yan adaidaita sahu ba ne? Duk mutane suka ringa hawa kurkura, to shi ma uban nata a can na gano shi akan kurkura, su wajen bakwai sun yi gabas da fayil ɗinsa a hannu.
To dama motar ta saya da ya fi mata.
Hajiya, ina zuwa?
Yauwa, da Allah angon dosa zaka kai ni.
To me zaki ba da?
300 zan ba da.
A 700 zaki ba da.
700?
Eh, saboda kin san ba a hawan babban titi ai.
Kai ko haba dan nan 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 da nan dan gondosa ina laifin 300.
Assalamu alaikum.
A'a, ikon Allah.
Hajjaji.
Zaidu.
An wato anguwa zaki ne? Allahu akbar, malam afwan. Eh, do Allah ka tafi.
To shikenan.
Eh, ayi haƙuri da Allah.
Ya haƙuri da Allah mai adaidaita kaji.
Allahu akbar. Ina wuni Haji?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Na gajiya. Ai gidan Zuli zani.
Gidan Zuli zaki?
Eh.
To ai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ni ma can na nufa.
Au kai ma gidan Zulin zaka?
Insha Allah.
Wa Zaidu?
Na'am.
Kada in ce kayi mota.
Yau sayyara ce na siya ga ta nan.
Wannan mota ita ce ka siya?
A'a. Wato wannan mota da kike gani sayyara ce mai kyan gaske.
Ba da Allah Zaidu. Abin da zaka siya sai wannan ai gwangwani ne wannan.
A'a.
Me wannan?
Wato Hajiya sai kin shiga ciki za ki fahimci cewa motan tana da kyau.
Kana nan da har yanzu da daɗin bakinka.
Allahu akbar. A'a.
Kenan.
Hajiya mu je kawai. Yau wata faddat.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Masu gidan ko ba sa nan ne ana ta sallama.
Ai ko ina ji. Mama?
Zuli.
Daga ina kike haka? Ga ki ga Malam Zari, ina ka samu ta?
Ai ko dai kin dai gan shi na zo na dawo daga unguwa na tara daidaita sahu da ni yanzu zo nan. Sai ko na jan kwaɗa min kira.
Eh.
Ya ce min Hajiya, na ce gidanki zan zo, ya ce shi ma nan zai zo sai ya ɗauko ni.
Ke yanzu mama banda abinki kina cikin Napep. Ina ke ina mashin din Malam Zaidu.
Ni ba a mashin ya ɗauko ni ba. A cikin mota ya ɗauko ni ya ce wai ya sayi sabuwar mota sai fa kin ji motar ma.
Hajiya sabuwar mota ce mana. Wato da kika shiga baki ji ainihin yadda take tafiya a guje ba?
An dai maneji dai Zaidu.
Gudu wato Malam Zaidu ko ma dai yaya ne, ai na gode tun da ka ɗauko min uwata ka kawo min ita, ai na gode Malam Zaidu. Kai kuma mota Allah ya raba ka da sharrin ƙarfi.
Amin zullaziya. Wato idan da mutunci ai Hajiya uwar kowa ce.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Zaidu kai kenan da ka san ya kamata kake da hankali da tunani.
Haka ne.
Zullaziya, wato idan babu damuwa nan so mu dan gana saboda a gaggauce nake kanti babu kowa.
Malam Zaidu in kana son mai zaman lafiya da kai a gidan nan, dan me zaka ringa kira na zillaziya? Ɗazun ka kira ni zillaziya, yanzu ka kira ni zillaziya, saboda iya yi ma kai sunan na sai ka sa mai gunna zullaziya, to ya ishe ka haka.
Kunga, ku duk inda kuka haɗu dole sai kun raba abin faɗa. Ni dai bari in shiga daga ciki in yi alwala in yi sallah don na ga lokaci ya ja.
Maganan da muka yi ta waya ne shine ce gara na zo mu tattauna ta domin mu kai ƙarshe maganan yayi ɗan gwambo. Wato na je na sami baba kuma baba ya yi izini ya ma sanya albarka a ciki ya ce za mu iya taimaka masa.
Ya sanya albarka? Kan bala'i, duniyar nan abin tsoro ce.
Daga mu har mahaifin namu gaba ɗaya jikin mu yayi la'asar, kowa yayi sanyi.
Allahu akbar, wato haka duniyan take. Kamata nawa nawa ne ya kamata mu ainihin wato bashi? Kamar 50,000 50,000 ta yi?
Me? 50,000 a cikin miliyan 10? Haba Malam Zaidu, ko 50,000 ai tafi ƙarfin ribar shagonka kullum da kake samu. Haba, haba, haba Malam Zaidu.
Tun da haka ne sai mu bashi 80 80.
Kai.
Ko kuma dai na ga kin hassala, mutum faye masa sai a bashi 100 100.
Naira 500,000 za mu bashi, ko kana so ko baka so haka maganar take. Wai kai yayi Zaidu, ka ga yadda yayi dan kwamba ya dawo kuwa?
Haba Zuli, wato ainihin 500,000 ta yi yawa. Ka dunkule 500,000 ka bai wa mutum ɗaya a matsayin alheri, ta yi yawa. Wato ni fa na fara ginin madarsa, bi ma'ana ajujuwa ma sun yi nisa, kuma sannan ina da siyan alƙur'anai da kuma alluna.
Wannan fa madarasa in ka gina ta fa akwai fa masu ba da sadaka Qur'anai fa da allunan fa Malam Zaidu. Ko ni nan da kake kallo na marajin magana lalatacciya, duk inda na ji an buɗe islamiyya ko an gina masallaci ina zuwa in siya Qur'anai in ba da. Allah ya gafarta min zunubaina.
Hakan yana da kyau, amma ya kamata ki sani ko da mutane sun kawo, dole sai madarsa ta ainihin wato sai wasu.
Malam Zaidu, kafi kowa sanin hannun yayi dan kwambo. Naira 100,000 ba su isa su canza yayi dan kwambo ba wallahi. Amma wallahi yana jin miliyan 1 magana ta wuce kawai zai miƙa.
A'a Zuli, wato miliyan 1 fa ta yi yawa. Da za mu haɗa wato ainihin 100,000 nan, in ya so sai mu sai yadin kilarita kamar kala huɗu, yadi biyar biyar, sai mu tafi mishi da shi, in ya so sai ya ɗinka.
Clarita? Clarita baka ce?
Hakika.
Yayi Zaidu, in mun shirya ma yayi dan kwamba alkhairi, miliyan 1 za a bashi, kuma na yanke magana.
A'a Zuli, wato tun da na ga kin matsa, a gaskiya sai na yi istihara akan ainihin wato 500 ɗin da kika kawo da kuma 100 ɗin da na kawo. In ya so inda ya fi karkata wato sai abi, idan 100 ne ya karkata sai ki yi haƙuri, in kuma 500 ɗin ne ya karkata mu haɗa, sai mu haɗa mu bashi. Kuma sannan ma wato idan Allah ya sa za mu tafi kai mishi, ƙafan mu ƙafa za mu je don sai mun mishi wa'azi, bi ma'ana sai mun masa nasiha, babu caca, babu shan barasa, babu ainihin bin mata. Yawwa, in Allah ya sa ya ɗauka, falillahi alhamdu.
Inda yayi dan kwamba ne Allah ya sa ya ɗauka.
Amin, insha Allah zai ji. Kuma in Allah ya da idan zan taho, zan taho da nawa cash.
Cash, ni Zuli, in bi hanya Abuja, wa'annan mutanen na nan. Ina son rayuwa ta kaji, ban shirya mutuwa yanzu ba, barin gaya maka, ban shirya kuma shiga daji ba. Idan ka kawo mu je a ɗora su a cikin yanar gizo sai a kai masa kuɗin sa, amma ba wai in riƙe shi kashi ba, haba dan Allah. Kai magana da hankali zai ɗauka. Wai ina bari in je in kawo maka fura.
Alaiki nuri ya zullaziya.
Kama furarka.
Ki yi haƙuri Zuli.
Anti, anti dan Allah ki daina kuka, kin san ya Adnan ba haka yake ba.
Ya zama haka. Adnan ni zai yi wa ƙarya? Ana tura mishi da hotuna yana dariya yana kalla, in na tambaye shi sai ya ce motoci ne. Aka tura mishi na aiki yana dubawa ne. Aure zai ƙara, to dan me zai yi min ƙarya?
Ka subhanallahi, yanzu a ce wannan maganar har yanzu ba za ta wuce ba.
Ta yaya za a yi ta wuce yayi tsakani da Allah abin da kai gaskiya baka kyauta ba.
Azima, yanzu ke ma ɗin da kike ɓangare na yau haka za ki min?
Maganar gaskiya ce yayi kuma dole a faɗe ta.
Ni kaina na yadda na san cewar wannan karan ban bi duniya a sannu ba, domin ƙure mata gudu ne. Amma na ji na yadda zan taka wa kaina birki, zan ci gaba da bin duniya da sanda ba da garaje ba. Don haka ki baiwa 'yar uwarki haƙuri.
Ai ka riga ka yanka wa kanka hukunci, ba ka ce aure za ka yi ba, ka je ka yi aurenka.
Tani biki fahimce ni ba ne.
Ta yaya zan fahimce ka? Kana min ƙarya sala sala.
Ita duniya Kamar kalangu take. Wani lokaci ta baka amo mai kaifi, wani lokaci kuma sai ta baka amo mai kaushi. Wani lokaci.
Ɗaga mana, ba kiranka ake yi ba. Kin ga rashin gaskiyan ko? Ɗaga mana AS, in ba dai munafinci kake so kai ba.
Ai ba bakin ɗaga ne ba.
Ka ɗaga.
Sadiya, na ce da Allah ki ɗan yi min haƙuri. Muna mitin ne da sarkin noma.
Kin gani ko? Kin gani ko?
Yau muna kammalawa zan kirawo ki.
Muna magana kana gaya mata cewa kana mitin da sarkin noma. In ni na kira ka, ka ce kana tare da sarkin noma. To ni da ita waye sarkin noman ne?
To, sarakunan noman nan yawa ne da su. Azima, gidan nan akwai ɗan wani abu da za mu sa a bakinmu ko kuma sai na tura a siyo?
Da dai ka tura ka siyo saboda kar mu yi azumin dole.
Ban gane in tura a siyo ba. Ba sai dai in tura a siyo kenan. A kai. To Allah ya mai da komai sauƙi.
Mama, mutumin nan da kike kallon shi inda yake shiga ba nan yake fita ba, ya ɗauki can ya kama da can ya haɗa da can duk shi kaɗai ba. Ni da yake gaya min cewa matar shi ta watsa mai fetur. Ba daban sama yake ƙasan gidan shi kuma swimming pool ba ne, wallahi da yanzu zancen wani ake yi ya faɗa swimming pool da yanzu ta aika shi lahira.
Zuli, a haka kika kama hanya kika je gurin shi?
To ya zan yi mama?
To ba zai yiwu ba wallahi, na raba ki da irin auren wa'annan mazajen. Yanzu da a yanda take ƙoƙarin ta babbaka mijinta yanzu haka za ta je ta babbaka mana ke ta kai mu ta baro mu?
Yawwa. To mama, a da shawara ta ta baya.
Wata shawara ce?
A'a mama, kar mu zo nan. Ki rabu da shi kawai. Wace magana da Gimba zai gaya miki? Da Allah ka tashi ka fita mama, dan Allah me kake kan ma ki saurare shi, fita sabgar shi.
Zuli, bari ya faɗi albarkacin bakinsa mu je me zai ce?
Yawwa, maganar sarkin hatsi abokin kawo. Shi ko yanzu aka ce fito, billahi lazi inda akan ya aure ya Zuli ne zai fito.
Tashi da Allah ka fita, bana son zancen banza zancen wofi. Kai abu in baka sa shiriri ta a ciki ba baka jin daɗi. Haka kake so ta aure shi kamar yadda na aure mahaifinka bai da komai? Ta ƙare ba ta da komai?
Ai shi sarkin hatsin kin fita ai ba kaman babana ba ne. Shi da dan kuɗin sa a hannu. Da kuma irinsa ba wani matsala da a zo ne a kanta ne, ba abin da ba zai iya fitarwa bai aure ta.
Na ce ka tashi ka fita.
In ba bala'i ba kai burinka kawai dai in yi aure ne a gabanka?
In kun kare shawarar komai bai daidaitu ba, to a kira ni a waya, ni ma sai in kira shi domin a san yadda za a sasanta.
Na ce ka tafi ko?
Kai!
Ba fa wani tsufa ba. Shekararsa 73.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina an sa a hannun Gimba mama. Ina matuƙar karɓan 11 yana wahalar da ni wallahi.
Zuli, mu dawo maganan mu. Tunda shi wancan alhajin ya gagara, me zai sa ki je ki dawo da Tafida?
Tafi da fa mama.
Me zai hana shi yiwuwa? Da Allah saurare ni ki ji. Kin ga dai na ɗaya yaro ne matashi, duk cikin manemin ki shine yaro. Ki lallaba ki jawo shi. Zuli, a lallaba ai abin nan kowa ya wuce wurin.
Tafi da fa mama.
Hakan nan za ki daure.
Shikenan zan gwada an gani.
Ga kasan da na ce maka na 50,000 ka zo ka karɓa.
Wannan nawa ne?
Ƙwarai kuwa. A da hama wannan ai so mun taɓa ne kafin mu faɗa ƙaton aiki.
To,
Eh.
za a ƙara yin wani?
Akwai wani aiki da za mu haɗa wanda za a samu ƙaruwa ka ƙarin ƙaru.
Allah.
In har za ka ba mu haɗin kai, to ina tabbatar maka wannan kamfani na mai takobin Yasin, to na tabbatar maka za ka zama ɗaya daga cikinmu.
Ina jin ka, ina jin ka.
Yanzu za mu kira wannan mazaunar taka, Za mu gaya mata cewa za a siyo zobe na zinare guda biyu daga Madina. Idan aka siyo waɗannan zobuna guda biyu, za mu gaya mata cewa za mu jefa waɗannan zobuna a Bahar Maliya. Ana ku jefawa a wurin ku ya haɗu kai da ita. Ka fahimce ni? Za kuma mu gaya mata za a siyo turare mai suna Darul Mahiki, wanda ake samu a cikin ruwan Baharul Mahiki.
Baharul Muhibbi. Hanya kuwa ban taɓa jin sunan nan ba kuwa. Haba! Eh, na tuna. Na taɓa jin sunan nan a cikin magana jari.
A yau ka je ka adahama. Wannan duk abin da muke ba magana jari ba ne? Ai duk kirkirkirkire ne da iskanci.
Eh, da wannan kuma don wannan.
Kai, bari in gaya maka, duk turaren da nake karɓowa daga gurin Malam Zaidu, shi kansa Malam Zaidu bai san wani turaren ba. Kawai in na ce masa kaza turare nake so, kawai kike mai bani, ni kuma in na zo nan in canja masa suna in ta ba su, su kuma da yake jahilai ne, basira ta riga ta gama tushewa, ya mutum ya je ta gabzawa.
Wallahi ni kana ina kallon na wawa, ashe akwai waɗanda suka fi ni wawanci.
Yanzu abin da za a yi, mu koma kan magana fafira taka.
To, to.
Zan kira ta in caje ta kuɗi kusan 1,500,000.
Miliyan 1.5?
Ƙwarai kuwa, saurari da kaji. Zan gaya mata cewar za a siyo raguna farare pat marasa sofa ne, da su za a yi wannan aiki. To insha Allahu rabbi, in dai wa'annan kuɗi suka samu suka zo hannuna, to kai kuma ne maka alkawari ka zo ka karɓi kuɗin da suka fi wannan. Ka san mun nake so da kai? Zan gaya mata abin da ka san abin da na gaya mata, domin zan gaya maka, kai ma kuma zan gaya maka abin da na gaya mata. So da koyaushe bakin ku zai zama ɗaya. To anan za a samu wannan biyan buƙatar.
An gama, an gama. Wannan kamar da yankan wuƙa an gama.
Na gaya maka, in dai har ka bani haɗin kai, baka tsaya kai min wannan haukan banzan naka ba, to ina tabbatar maka wallahi za ka samu kuɗi fiye da wannan.
Allah sarki, wallahi ban san haka kake so na ba.
Kai dai abin da yake so da kai, duk abin da na gaya maka kai mata biyayya kurum.
Yawwa. Malam Zaidu to yana nan a falo, bai hau sama ba.
To alhamdulillah.
Na ce ikon Allah kenan. Yanzu kuma kai Allah ya raba ka da tsohon mashin kuma sai ka sake ɗauko wannan.
To ai wato idan Allah ya maka ni'ima, wato a ainihin sai ka nuna.
Wannan mota ce ni'ima?
Ni'ima ce mana. Dafa babur nake hawa. Amma wai a yanzu Allah ya nufa na mallaki son yara.
To yanzu wannan mota Malam Zaidu tsakanin kai da ita ai wani ne zai kashe wani. Na san dai kafin ku je marabar Jos wannan da ita ka zuba mata ruwa komai. To Allah zai sanya alkhairi.
Amin.
Eh, in Allah ya zanka maka kaza wahala sai ka fige. Allah ya raba lafiya, Allah ya sanya alkhairi. Amma fa ka sani za ka iya shiga ka yi a hankali a sama ike wallahi. Bi ƙauna ganin kowa na rantsi da Allah. Sai ka je.
Wato a ainihin bi ma'ana ko da ya yi ƙololuwa, ainihin wato abin da na zo da shi insha Allahu zai sako da shi.
To shikenan. To a fito lafiya.
Wato za ka ce na gaya mai. Eh.
Allah ya bada sa'a.
Ka dai saurare ni kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Tsaya daga nan. Malam Zaidu, ya kamata ka koma sai gobe ka dawo, domin ina da waɗansu ababa da nake so ne.
Ba komai, sai in koma ɗin. Amma da za ka saurare ni, da ina tafi da wata muhimmiyar magana wacce za ta taimake ka.
Ka ce za ta taimake ni?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan, bismillah.
Masha Allah. Wato baba, a majalisinmu na yau inda muke ɗaukan karatu a wajen babban malaminmu, wato ya yi wani nasiha wanda ta ratsa zuciyata kuma jikina ya yi sanyi.
To ina jin ka, ka cuce ni ne?
Wato baba, idan ka cuci wani ko ka zalunci wani ko aka haɗa kai da kai aka cuci wani, walau mahaifi, ɗan uwa ko kuma wani bare, to daman da kake da shi shine idan yana raye ka roƙi gafara. Saboda idan ya mutu ko kai ka mutu, kaga za a koma gaban Ubangiji kenan. Kuma shi Ubangiji yana yafe laifin da ke tsakaninka da shi ne. Tsakaninka da wani, to fa sai shi in ya yafe maka. Dan aka je gaban Ubangiji, to zai yi hisabi ne daidai da abin da ka aikata.
To ai wannan nasiha da ya maka ya kamata a matsayinka na malami tuntuntuni ma ka riga ka sani. To amma tunda baka sani ba, ina son in shaida maka cewa gaskiya ne, haka ɗin ne.
Haƙƙun baba, shi yasa nake so in yi amfani da wannan dama domin in roƙe ka gafara. Wato a baya kafin ka sallame mu, an shirya wasu kitimurmura tare da ni. Bi ma'ana shaiɗan ya yi tasiri a zukatanmu, mun aikata abin da ba daidai ba. A halin da ake ciki a yanzu, gwalagwalanka
Gwal ina? Gwal ina? Yana ina?
suna hannun Burema.
Yana hannun Burema! Gwal ina na hannun Burema! Gwal ina na hannun Burema! Gwal ina na hannun, gwal ina na hannun Burema! Gwal ina na, gwal ina na, gwal ina na hannun Burema.
Baba?